Sauran mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Global TV ko kuma Hausa GTV domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos da suka danganci al'amuran yau da gobe. Idan kuma ka subscribe tun a baya, ka taɓa ƙararrawar sanarwa. Mun gode. An samu mutum biyu ɗauke da Omicron, sabon nau'in corona. Cibiyar kula da cututtuka ta ƙasa NCDC ta tabbatar da samun sabon nau'in corona mai suna Omicron. A wata sanarwa da Darakta Janaral na NCDC Ifedayo Adepita ya sanya wa hannu a yau Laraba, cibiyar ta ce ta gano nau'in wannan cuta ne a gwaji da ta yi wasu mutane guda biyu. Ta ƙara da cewa ana zargin waɗanda aka gwada samfurin nasu sun taho ne daga ƙasar Afirka ta Kudu, inda a nan ne nau'in cutar Omicron ya samo asali. Cibiyar ta ƙara da cewa ta gano sabon nau'in corona ne a gwaje-gwajen da take yi wa matafiya domin daƙile yaɗuwar wannan sabuwar samfuri na cuta. NCDC ta kuma bayyana cewa mutane biyun da aka samu da sabon nau'in cutar ba su nuna wata alamar rashin lafiya ba, inda ta ƙara da cewa an fara bibiyar waɗanda suka yi mu'amala da waɗannan mutane guda biyu. To kuma menene, Allah ya ba mu zaman lafiya, mu kuma Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu daga sharrin wannan muguwar cuta. Kar mu manta dai a ƙarshe mu danna subscribe domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos irin wannan, sannan kuma idan mun yi subscribing mu danna ƙararrawar sanarwa domin muna ɗora bidiyon mu ku samu damar samun shi. Mun gode.